Rahmanir Rahim. Auren fari, babi na 9. Ya dan waigo, malama ki buɗe baki ki yi man magana. Ta kuɗin da ne jikinta kunya kamar ta narke auren. Ya ce ta aiki ja, kar ki dora kanki wahala, dan yanda na galabaita ɗin nan kin san ina buƙatar kula. Ko mai waya anjima ta yi saurin daga kai. Oh, yau ni Umaima ke marowar magana, ya faɗa kamar mace. To ba za a yi wayar ba yanzu, zaki ban amsa na miki ko ban miki ba. Na san dai kwanaki an yi ta laɓewa ana kallo na, ran nan kuma na ajiye ki school na ga kina hararar ƴar kawarki don mun gaisa. Ke ma kuma kin ga inda nake wa maza idan sun ko da kalle ki ga dokoki. Ya kyalkace da dariya, Umaima kin kusa haukata ne. Ya dan waigo, dan Allah kina so na? Ta dai yi shiru tana murmushi. Ta ki yarda ma ta dago kai, ina wayar ki? Ga ta nan, ta faɗa da kyar. Zan kira ki anjima ki daga kin ji. Ta ce to gaskiya ba na son tafiya, gashi har tar ta kusa. Ta dai yi shiru. Ya kalle ta, bayan nan ban babanki. Ta fiddo wayarta sun ga mish ya harare ta, ke bani son gidajen fa. Da Allah malama karanto ma. A hankali take karantowa kaɗan kaɗan, ya ja dogon tsoki. Wallahi abin da nake gudu kenan tun farko. Shi yasa na gwammace mu yi ta faɗan kamar kaji. Ya dan kalle ta, yau saura kwana 3 azumi, guda nawa zaki? Ba ta san lokacin da ta harare shi ba, daman idanuwan suna kanta, ta yi saurin dukewa. Ba ta san yana kallon ta ba. Kili babba malama ki bar wani sunkuyewa, na daɗe da ganin ƙaunata a idanuwanki. Wannan kallo haka sai ki sanya da na koma in tada mami zaune tsaye. An ce man duk CA ɗinki ba su yi kyau ba, har 220 kika yi ci. Ta yi murmushi, yau turawa ne fa, ka ji turancin su wani rara rara, ita tsire da dariya ta zumburo baki. Duk turancin da samuwar ke dan kara miki ta wallahi ba irin shi suke yi ba. To ai ke ma laifinki ne kin dage, ban ga me zaki tsinta ba, ni dai ba zan taɓa barin kike yi aiki ba. Kai abin da rai ke so. Tafi ni dai ina so, ta faɗa can ciki. Mai kika ce? Ta yi shiru. Ya dan murmushi, kin san dai ban iya jira har ki gama garama, kin san dabarar da zaki yi wa mami, dan ita kadai za ta ban matsala. Ta dago da sauri, gaskiya ni dai sai na gama. Yayi sa'ar hada ido da ita, kin amince kenan zaki aure ni? Ta kara dukiya ya kalkace da dariya, ni wallahi ban san gulma. Da zaki amince sai na je gidanku na faɗa musu zaki kwana a gidana. Ta dago da sauri, me? Ya shamar ai na san ba zaki amince ba, ina wayar ki? Ta kara fitowa. Ya mika mata sabuwar waya irin tasa iPhone S8. Me za ki yi da wayar ka? Ta faɗa a hankali. Ba ita bace kin ga tawa, ya fito. Ka in mayar miki da sim. Ta mika mishi ya cirab da hannun, ko ki ban amsa ko in fisgo ki ki dawo nan. Sit ɗin kin san ƙaramin aiki na ne. A tsorace ta ce wace amsa? Ki ce kina so na, ni ma ina son ka. Ya sake ta yana murmushi, ya ci gaba da sanya mata sim ɗin. Ya duba agogo 10:30, ya mika mata wayoyin duka, ya ce wannan kya ba wani. Ya zakulo wata leda wurin kafarsa, ga mutumin ice cream, ta miƙa hannu, na gode. Na ji, amma gobe zan ce zan zo da shi mu sha tare. Bata san lokacin da ta yi dariya ba, ya riƙe mata suka fito. Ta fara sauri ya maido ta baya, malama yanga ake idan an jera da saurayi ba tafiya buzun buzun ba. Kunya ta kama ta, wallahi madaki ya iya rizgi, ta faɗa a zuci. Luba ta fara barci, ta kai hannu, Luba tashi, ta murtsake fuska, ya aka yi? Ta fara buɗe leda, ta shi mu sha. Zumbur ta yi, ashe ba ice cream kaɗai ba ne, hada biskit biskit masu tsada daga sassar kaza. Ta zaro ido, ina kika same shi? Dan Allah ke dai ki yi shiru mu ci. Ta wuntsulo suna ci suna yar fira. Ta miƙa mata tsohuwar wayar ta, unguna baki, ta ƙara fito idanu, ke Umaima da gaske? Na taɓa miki wasa, Allah na bar miki, amma ina so kar ki faɗa kowa ga abin da muka ci yau. Ki ɗaya biskit ɗin wanda kike so, saura ki sa min jakata. Ta wasa da sauri, kai wallahi na gode, amma Umaima ya canza miki waya? Za ta yi magana kenan wayar ta yi ƙara. Ta ce ai fa na bani. Liba ta bi ta da kallo. Ta ɗauka, hello malama, da kika ji shiru ba sai ki kira ba. Ta yi murmushi, ina gun baba ne, zan kira kawai, ta kashe. Liba ta bi ta da kallo, wane ne ke? Ƙyale shi, ni na san ma kowaye. Mara kiko ya wayarsa da kallo cike da takaici. Haka za mu yi da yarinyar nan? Ya miƙe tsaye, ni za ta ja mu aji. Yana kira wayar a kashe. Kasusuwan Liba ta je can ƙasan bola ta tusa ledar suka yi kwanciyar su. Da ƙyar Umaima ta samu barci ya sace ta. Zallaman zuwa gidan kawai take yi, salon soyayyar maraki na bata tsoro gaskiya. Shi kuwa tun da ya tashi yake famar zarya, mami na kula da shi, ta yi kamar bata san yana yi ba. Ko kalaci ya ƙi, gashi sai waya ake mashi, ofis ya ki tafiya. Ransa ya ɓaci matuƙa, zauna tare da dafa kai ya shiru. Goma saura ta shigo, yana ganin ta ya miƙe kawai yayi sama. Ta kyara da mami tana ta sanna kai ta wuce ciki. Ta bi ta da ido tana yar dariya, wannan soyayya ni dai an mini kancal. Ya sauko yana ta fushi, mami sai ta dawo. Ta kalle shi, kalatin fa ko zaka aiko na koshi, ya wuce ta bi shi da kallo. Ko da Umaima ta gama yan gyare gyaran ta sai ta yi baya gurin su Mansura. Har ta tafi bai dawo ba, da daddare ta ci gayu ta ce za ta je gidan Alhaji Yakuba, amma ta yi tsaye zaure tana jiran sa, amma shiru. Ta fita waje ta fi kusan awa ɗaya amma ba shi. Duk sai ta shiga damuwa ta kwanta sukuku.
Washe gari ƙarfe 6 ya bar gidan. Mami ta ritsa ta ɗaki tana jin ta da labari har ta ɗan saki. Ni uwa ni kwanakin nan duk bana jin daɗin yadda nake ganin ki. Ko kin fara gajiya da ni? A'a mama, ta faɗa tana yar dariya. Allah ko sai nake ganin kamar kin gaji da ni, in ba haka ba ne to ki saki jikinki kamar farko. Kin ji ko? Ta ce to. Kana tana murmushi. Ta ɗan yi shiru. Uwa, na ɗauke ki tamkar yar da na haifa, don haka ki saki jikinki, kada abin da ya shiga tsakanina da ke. Kin ji? Ta ce to. Idan kika ga mutum ya ɓata rai da ke ko ya ce kin mishi laifi, kada ki yi girman kai, ki ba shi haƙuri, kin ji? Ta ce to mama, ki yi haƙuri. Ta yi murmushi, ba ni ba, ina nufin abokan zama, kin ji? Ta ce to. Lalle mami ta iya siyasa, ta gama karto cewar Madaki fushi yake yi da Umaimar, duk da bata san dalilin fushin ba. Zaman falo da ya gagari Umaima yanzu saboda kunya. Mami na zaune ya shigo da sauri ya haye sama. Ta yi saurin kwaɗa Umaima kira, ta zo da gudu saboda yanayin kiran. Ta ce maza hau sama ki ɗauko min kwalin ruwa. Ta ce to, ta wuce domin ta san bai gidan. Tana hawa shi kuma zai sauko, saura kaɗan su haɗe, yayi baya da sauri. Har zai yi magana sai kuma ya fasa, kawai ya raba ta ya wuce. Ta bi shi da kallo, wai fushi yake yi da ni, me na mishi? Sai kawai ta je ta marinta ya ɓaci. Mami na hango shi ta taho, ta san bai kula ta ba. Gabanta ya faɗi, ko uwa bata karɓi soyayyar tasa ba ne. Ita ma Umaimar ta sauko raya ba ta ijiye mata ruwan ta shige ciki. Ikon Allah, ta kama baki. Ta rasa me ke mata daɗi duniya, ta yi ta zambare zambaran baki. Mami ta shiga kewaye ta rinka dariya sosai. Har bayan magariba Umaima ta ki tafiya gida. Uwa ne yau ba kya gudun dare? Mami ta iske ta ɗaki zaune ta rafa uban tagumi. Ta miƙe, yanzu zan tafi, ciki na ne bana jin daɗin sa. Ta sunke dariya. Ashe cikin ne yau ma? Ta yi shiru ta ɗauke hijab ta wuce kawai. Tana zuwa gida ta buɗe waya ta tura mishi sako da Turanci saboda bata iya rubutun Hausa ba. Please, what did I do? Yana ganin message ɗin ya tashi zambur daga kishin gidan yake. Good, kin fahimci kin yi wani abu kenan. Wani ya ƙara shigowa, sorry, ya boyar da kallo yana murmushi, naki na wasa ne yarinya. Ta fi mintuna 30 lake da wayar amma bai maido masa da amsa ba. Ta ƙara tura mishi. I know whatever happened shall not have happened the way it did, but I'm really sorry on my part. My intention was not this from the start, so please forgive me. Tsalle ya buga yana wani irin ihu, billahi azum ta kamu. Ya koma ya kwanta, sai kin faɗa da bakin ki yarinya. Ta yi shiru, kai jama'a, wannan da me ya kama? Ni fa bana son yawan fushi. Anya zan ji daɗin zama da Madaki a matsayin miji? Ta yi saurin sauya zancen, tab duniya akwai namijin da zai taɓa burge ni bayan shi? Ta ƙara tura mishi saƙo. Please forgive me for what I did. My intention was far, I admit. I did not want to hurt you a bit. I'm really sorry for what I did. Ya ƙara tashi zaune yana ƙara kallon rubutun. Yarinyar nawa ta iya turanci haka? Wani saƙon ya shigo, har kirma yake yi. Madaki, things are not the same without your company. I am missing you a lot and I told you sorry. Please forgive me and start a new chapter. This won't ever happen again. Ai sai ya mutuwar zaune, motsi ya kasa yi, duk ilahirin jikinsa kasala ne. Da ta ƙara jin shiru sai kawai kwalla suka zubo mata, ta kashe wayar. Lokacin da hankalinsa ya dawo sai kawai ya nemi kiran ta yi switch off. Ya ɗaura hannu a kaya ce na gama banuwa. Ya zuri makulli kamar mahaukaci ya fito, yana zuwa falo agogo na buga ƙarfe 12 dare. Ya koma da ƙarfi bayan saye da ke bango ya rintsa ido cikin wani irin raɗaɗi. Dukkan su babu wanda ya samu damar rantsawa. Karfe 6 ta yi sammako, shi ko tun 5 ya gama shiri, ko da ya fito sallar asuba bai shiga ciki ba, yana zaune bisa ɗan dakalin ƙofar shiga. Daga nesa ta hango shi zaune, san bai yi tsammanin ta ba. Ya san za ta kai 8 zuwa 9. Kansa da ke duke yana lazumi ta iso. Ya ga alamun tsayuwar mutum ya ɗago da sauri, ta riƙe ƙugu, idanuwanta sun kawo ruwa. Wai mai na maka? Saura kaɗan dariya ta kubce mishi, shamar laifi. Ba na baka haƙuri ba. Ya ɗan dokar da kai a kai dan gab yake da ya kwafsa. Yaushe? Ta yi shiru tana ƙoƙarin mai da kallon bata so su zubo kafin ta ce jiya na maka ta sai ta a baki ya ɗan watsa hannu a ban gani ba. Me kika ce a text ɗin? Ta fiddo waya a hasale ta buɗo page ɗin, duk gashi duba gashi kuma ya je na tabbatar tana faman scrolling. Ya kirkace da dariya, ta bi shi da kallo, nan da nan ta tsargo. Kunya duk ta baibaye ta, balla mishi harara sai ta wuce. Ya janyo ta ta faɗa jikinsa, lalle ana ƙauna ta kut. Ta fara ƙoƙarin zamewa, ce ke kilibabba daɗi na na san zai halaka ki ne, abin da kika yi misin kenan, duk kin rikice. Ya kamo hannunta, zo mu je in baki labari, ni ma ai na wahala. Ya riƙe hannunta suka yi ciki yana dariya. Suna shiga itarar da mami zaune ta yi ta fisge ya riƙe ta gam. Ta yi sukuci kamar da gaske sai mami ta shamar, ina zaka je da ita? Ya ja ta ƙarfi za su wuce, ya ce gyara za ta man sama. Ta raka mishi tsawa, za ka sake ta koko? Ba na hana kai mata wannan zillar ba? Har yaushe za ka ƙyale yarinyar nan da sarara? Uwa na wuce ciki, daga yau na sa miki doka, baki babu haurawa sama.
Ya fi minti 20 bai ce kala ba kafin ya dago kai yana murmushi. Ko a lokacin jahiliya, ran kashe daɗe, ban taɓa jin an yi haka ba. Hasali ma idan son yarinyar kake yi, kai ne zaka tarar da iyayenta ko mun kuɗinka ko mun mulkinka, ba iyayen yarinyar za su kawo kansu ba kamar yadda muka yi yanzu. Aure rahama ne, yana ɗaya daga cikin dokokin Allah da manzansa cewar a girmama aure a kuma daraja shi. Umaima Marainiya ce, ni na saki nono mahaifinta ya kama. Wallahi matakar na yi mata haka, ba la'antar Allah kaɗai ba, tsinuwar dangi da mutanen gari ba za su taɓa sanya ni in zauna lafiya ba. Amma ina mai baka haƙuri idan abin da na faɗa bai ma daɗi ba. Ya juya, Allah shi gafarta malam, ga magana ta, akwai gyara? Ba liman yayi magana ba, madaki ne yayi. Hakika babu gyara ga maganar ka baba, kuma na ji daɗin maganganun ka. Kafin in sanar da kai dalili na, ina son ka amsa min tambayoyi guda biyu zuwa uku. Na farko, me yasa ka bar gidanka saka ka babu kula? Ya aka yi duk yaranka na makaranta banda Umaima? Sannan menene ka gwammace ta bi gidaje aiki akan zaman gida ba ta aikin komai? Saboda ko kafin Umaima ta fara aiki gidana ta daɗe da fara bauta gidajen unguwarmu. Ya yi shiru kafin ya nisa. Idan ma na ɓoye muku, to ba zan ɓoye wa mahalicci na ba. Na farko, ina iyakacin bakin ƙoƙari na akan gida, matsala ɗaya aka sami da na ƙaro mata ta uku shine cin mutuncin ya fara shiga, har ma tana suna zagi na ko su sanya 'ya'yansu manya su nemi sa'in sa da ni. Sai na ki shawarar idan na fita kasuwa tun bayan fitowa ta sallar asuba sai 30 nan dare sannan zan dawo. Umaima ko gaba ɗaya ɗauko ta ma da na yi shine ya ƙara jagula min duk wata matsala. Ko na fita na bar ta za ta tafi makaranta, to ba ta zuwa. Tsinke wannan idan na siyo da sunanta, tabbas ranar na janyo mata masifa. Da ni kaina shi yasa an tattara na watsar. Aiki gidaje ko shine in ta tafi ko ina samun natsuwa, za ta ci za ta sha. Za su ba ta tsumma ta ɗaura. Wannan shine dalili na na barinta tana yi don kada yunwa ta gaskata ta. Ya juya gun Salima, malam kun ji da kunnen ku. Hakika mun ji, yallaɓai suka faɗa. Ya ce, good. Babu, ka yi haƙuri, amma maganar gaskiya dalilin da yasa na kira ka a nan shine da ka kuskura an ɗaura aure na da Umaima, wallahi da sai na sa an ɗaure ka dan ka tabbata ba ka san haƙƙin ɗan adam ba. Idan kuma baka amince ba, to shi yasa na kira malamai, dan kamar yadda na ji bayanin ka na tabbatar akwai rashi ko ƙarancin ilimi, sai su yi maka wa'azi. Ina neman afuwar ka baba. Ya sun koyar da kai. Haba haba, babu komai, babu komai. Liman ya gyara murya, to alhamdulillah, shi musulunci sauƙi ne da shi, kuma aure kamar yadda ka faɗa ne babba. Namiji ga gidansa shi linzami ne, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Auren Allah wannan ba hujja bace. Suka fara mishi wa'azi dake dake, haƙƙin iyali, hukuncin wanda ya zalunci maraya da sauran wa'azi. Iyakar kunya malam Bawa ya ji ta, sannan ya tausaya ma kansa akan sakin da yayi. Ya sallami Suleiman sannan ya ce, waɗannan kuɗin baba ka ɗauki da ɗauri biyu ka ba aminin ka ɗaya. Ku ƙara jari, za mu je da kai can gida ka ga inda Umaimar take domin hankalinka ya kwanta. Babu damuwa, malam Nasiru ya ce, ni kam san koma rumfa, mun baro yaro marar wayo. Mansura ta dinga tuntsarar dariyar keta, wai ke ya aka yi ne? Sai da ta yi mai isar da sannan ta faɗa musu. Birki ta zaro ido, anya kina cikin hankalinki ko kin manta daga gidan ko ina akwai kyamara da yallaɓai ke ganin komai? Kina tunanin zai yi shiru ba zai bincika ba? Bata rufe baki Mansura ta baza da gudu tana zuwa ta tarar da kawar Kausar ita kadai. Daman ta wuto su a kicin, ta ce ki je in ji Kausar. Tana fita ta yi saurin buɗe jakarta ta bayar da kayan daidai lokacin da ɗayar ta fito toilet. Ta yi waje da sauri ta bi ta da kallo cikin tsarguwa. Suka fara mata dariya har ta ji babu daɗi. Ke kin fiye sauri irin gidan nan, an faɗa miki haka kawai zaka bigi gaba ka yi tuggu. Ko duk wannan felekin da ɗaukakar da uwa ta samu an faɗa miki haka kawai ta shigo. Ziko bata shirya ba. Birki cikin dariya ta ce, ai idan baki fitar da ita ba kya fita, saurin me kike yi? Suna gama cin abincin suka tafi. Ita kuma ta kabbara sallah raka da ƙarshe mami ta fara kwala mata kira. Kina karasawa ko addu'a bata yi ba ta ruga sanye da hijab din mamin domin ita da gyale ta zo. Gani mama, Anti Murja ta kalle ta tun daga sama har ƙasa, ina kika samu gadararriya yar aiki? Anti Jamila ta yamutsa fuska. Yaya mai mutane saboda samun wuri yar aikin ce da hijab ɗinki. Ashe jita-jitan da muke ji da gaske ne taɓe. Lallai za mu kowa wa anti yaya da bayani. A har kun ji labarin uwa nan? Ƙwarai kuwa, an ce ta raina kowa, ke da madaki ma tsoronta kuke yi. What? Anti Jamila, kuna hauka ne? Mami ta ɗaga mishi hannu. San bata yarda ya raina mata yan uwa ko kaɗan. Babu wanda ya ga shigowarsa, suka yi sukuti don tsoronsa suke yi kamar me. Baba bismillah ya ɗaga murya. Umaima ta zaro ido, baba ta tare shi tana yar dariya. Mami ta kalle shi alamar tambaya. Babanta ne ya faɗa tare da zama bisa kujera. Mami ta washe baki, kai maraba maraba, ya nuna mishi kujera ya ɗauko suka haɗa ido. Da anti Murja kawai ta miƙe, ita ma Jamilar ta bi bayanta. Munafukan banza, ya faɗa cikin rai. Bayan gaisuwa da mutunta juna mami ta kalli Sadauki, wallahi kayi ƙoƙari, kayi kyan kai. Wannan uwa na bai taɓa zuwa gidan nan ba. Ta miƙe tsaye, sannu baba. Mami, zama zaki na same shi ne akan Umaima ta zauna a nan zuwa bayan sallah.
Kada a zariyar ta yi mata yawa ga azumi. Mami ta fada da fara'ar ta, to ya amince da hakan? Umaima da ke kusa da shi ta tunkulo cinyarta tare da girgiza mashi kai, wai ya ce a'a, sai ya kwashe da dariya kai mata duka aka. Kaniyarki da muntsili na. Muntsili me za su yi in ba dariya ba? Uwa Nuhu, mami ta faɗa. Ba za ki zauna ba kenan. Baba ya amince, ƙyale ta mami, ita tana tausayin kanta ne. Ta bi shi da harara, in ji waye uwa na zaki zauna ko kuwa? Haba Hajiya, shawara za a yi da ita. Ya miƙe ta yi zaman ta can ɗin, me take yi dama? Ai barci ne kawai ke maida ta. Madaki ya buga kafa, "Good papa." Mami ta banka mishi harara. Malam Bawa dai kansa kasa yana ta murmushi. Sa'an ta Murjana laba anya wurin can babu alamar tambaya. In ai muna ganin ikon Allah ne. Jamila ya miƙe, zan tafi, Allah ya ƙara arziki. Ta miƙe, ai ni ma lokacin tafiya ta yayi, gobe ina dawo da kaya na duka. Madaki zai yi magana, mami ta daka mishi hannu. Dole yana ji yana gani ta bi babanta. Suna zuwa suka tarar da himilin kayan abinci buhu-buhu da jarkunan mai, banda kayan shayi da abin da babu. Matan suka tare shi suna mishi bayani, ya ce ina san da su, daga gidan aikin Umaima ne suka ba mu zaka. Ya wuce ciki, Umaimar ce ta tsaya yi musu bayanin gidan za ta yi azumi. Liba kuwa ta dinga kuka saboda dan kurmusun da suke yi cikin dare. A gidan Alhaji Yakuba ta yi sallar magariba, ba ƙaramin daɗi ta ji ba, amma har yau kunya ta hana Umaima faɗa mata cewa Madaki na santa. Tana gidan ya kira ta a waya yana jiranta a mota. Bata yarda Hajiyar ta ga wayar ba, tana soke cikin zani. Lokacin da ya kira kuma ta dan fita, ta ce za ta koma gida ta shirya kaya. Ta fiddo mata sunkunanta ta ce ungo tafi da su. Yana hango ta ya fito tare da buɗe mata ƙofar mota. Barka da isuwa ranki sharaɗe. Ta ɗan bata fuska, ya kake yi? Murmushi ya rufe yana shiga ya ce lafiya garas tun daga ni gaban ki. Ta ce good malama, wai lafiya kike wani basarwa, ko na yi miki laifi ne? Ta girgiza kai, ko ɗaya. Na ga dai kai ma haka kake wulakanci da rai idan ana baka girma. Dariya yake yi har yana kwanciya. Kai Umaima ke ƙarshe ce, watan wulakanci nake da rai. Ta yi murmushi, imana su yi ta kirma suna tsoron ka. Ya ƙara yin dariya, ai ke ba kya tsoro na ko? Ta yar dariya, Allah ina tsoron ka. Ko maganar ka na ji sai gabana ya faɗi. Ki ce Allah Allah kuwa ta wallahi ni ma haka. Ta kalle shi da sauri ya murmushi, da gaske nake wallahi, da na tun karo gida sai gabana yi ta faɗuwa. Mai especially idan fararen kaya ne jikina. A ofis wani lokacin har zabura nake ina firgita idan na tuno masifar ki. Ba wani nan, kullum kai ne ke tokalata. Ai matsalar da na ganki sai in ji kawai mu kafsa, saboda ko garama ba a taɓa yi da ni ba, ko baki ga yadda nake wulakanci da rai ba. Ta yi yar dariya, na gani kuwa. Ya kai mata duka, da an canza ma suna yau, ai na san hannunka sai ya taɓa ni. Ya tuntsire da dariya. Kin san ko da na fara son ki buri na kai mu haɗu. Kina bala'in ni kuma ina rungumar ki. La ta ce tana hararsa. Me kika kawo min a leda? Ba komai, ɗinkuna ne. Allah cewa zaki gayu zan sha. Ta ɗan harare shi, wai ma. Wayarsa ta fara ringing, ya duba kamar ba zai ɗauka ba, ta tsare shi da ido. Yana ɗagawa sai ta murya kamar ba shine mai raha yanzu ba. Hello, lafiya, zan kira ki zuwa anjima. Ya kashe wayar. Umaima ta buɗe murfin mota ya saurin fusgo ta, ke ina zuwa? Ta bar ke fuska, zan baka wuri ne don ka samu halin hirar nata, ba ma sai an jima ba. Ya riga ce da dariya, yanzu dai rufe ƙofar kafin sauro ya halaka mu. Kutke shi Umaima ki ce na shiga uku. Ta yi kicin kicin, ita dole fashi take yi. Ya kwanta jikinta ya janye ƙofar tare da lakin kawai ya baje bisa kafafuwanta. Malam da gani ban da kwari, kada ka karya ni. Ya mata banza ya latso lambar da aka kira shi ya sa hands free. Hello sir. Yawa ina jin ki, menene? Dama jirgin nan ne da zai sauka Lagos da kaya ya zo na Port Harcourt, kuma mun yi waya, in the next 2 hours zai iso. Ok, ya yi kyau, sai ki kira Bashir su yi magana da agent. Ok sa. Ya kashe yana kallon Umaima. What next? Ta ɗan yi murmushi, wani abu na ce? Sai kin ce wani abu, gashi zaki gudu kuma wai ni duk ina ƙoƙarin baki full time, bana son wani issue ya shiga lokacin ki. Wasa fa nake. Ya tallabo fuskar ta, ƙarya kike wallahi, kishi ne. Ta rantsa ido, wayyo Allah. Ya tashi da sauri, lafiya? Kafafu na suka yi yami. Ya kirkace da dariya, wallahi ba kyauta, yami kamar wani kwanan nan abinci. Ya bata labarin yadda suka yi da babanta. Ta ce oh Allah sarki, ashe Allah ya mun Allah na sharaha. Ta banka mishi harara, ai wallahi da ƙauye zan gudu. Ina zulumin gobe wallahi, saboda zama kusa da mami takura nake, ban ga dalilin da zai saka ka sassara sai na dawo gidan da kwana ba. Ba za ki gane ba ne yarinya, gobe zan aiko a ɗauke ki da safe saboda kayanki ba na so. Ya yi murmushi, to kawo wannan na yi miki gaba da su. Hun kawai ta ce. Sai 11 saura suka rabu. Ƙarfe 9 ta fito gida, amma a nan waje ta tarar da direban su. Babu yadda ta iya, dole ta shiga. Sule Babatu ne ta na ta mamaki, Malam Bawa kuma ya ki cewa komi. Isar ta bata tarar da su Anti Jamila ba, Madaki ya masa korar kare jiya. Bayan ya koma ya tarar sun tsare mami suna mata tambayoyi da maganganu akan Umaima. Ƙarfe 10 ya sauko zai tafi ofis. Mami ina wuni? Tana ciki tana shiri shiri. I zan aike ta cikin gari ne. Okay to yayi.
Ya yi sauri na ijiye ta daga nan mu biya ofis kawai ta dawo miki da saƙon. Ƙwarai ko kaga har na manta da mun yi maganar. Ta fito cikin atamfa ɗinkin doguwar riga ya sha stone. Ta fi ɗan gila ba ta yi tunanin yana falon ba, ta fito da gilan a hannu tana gyara ɗauri. Mami ta washe fuska, fara'ar ta ta ƙaru. Uwa na, ashe kin ɗinka atamfar nan? Ni ma ko yau tawa zan saka kai, amma na ji daɗi. Ta ɗanyi yar dariya. Wa miki ɗinkin nan? Hajiya ce ta ba da amun. Auhaba ya kasa motsi, kamar ya rigo ta yake ji. Kalacin da bai ƙarasa ba kenan ya ce mace kawai. Ta kalle shi tana harara. Mami, faɗa mata kada ta ɓata lokaci. Ya fara duba agogo. Zai ijiye ki ne, amma za ki karɓo min saƙo wurinsa. Ta ce to. Suka fita, yana rufe ƙofa ya janyo ta. Wai ke yaushe za ki waye? Me na yi ba ko gaisuwa? To sake ni dai ka kalli gaban ka. Bai sake ta ba dai ya waiga, masu gadi ne da jami'an gida suka taho gaisuwa, ya ƙara riƙe ta ya shamur. Haka ya dinga gaisawa da kowa, duk wanda ya gaida shi sai ya ce ran kishi daɗe, barka da safiya. Mutum biyu ta amsa, kunya ta dinga tsunkulinsa. Ta baya ya yi mata banza. Suna shiga mota ya sha ta ke wai yar fara ce kuma auta ta faɗa kina muntsili na gaban mutane, Allah cizon kazan. Ya kyalkace da dariya. Yanzu ne zan gaishe ki koko ke ce wanda duka zaɓa? Yi murmushi. Ina kwana, an tashi lafiya? Ya ƙara yin dariya. Na ga kin fara wulakanci da rai. Ta yi murmushi. Wai ma. Yana zuwa ofis ya tarar da dandazon yan jaridu, ya ki fita mota ya ce maza a je a ce su tafi sai ƙarfe 2 su dawo, bai da appointment da kowa yanzu. Sai da ya tabbatar sun watse sannan suka fita shi da Umaima. Ta jerawa da shi da ya dan waigo sai ta nemi kwasawa da gudu ta riƙe riga. Ya sha murmiya kike yi haka? I an ji wuce dai mu je, zan bi ka a baya. Murmushi kawai ya wuce. Bodyguard sun baibaye shi suna ta mazurai. Daidai an buɗe mishi ƙofa wata matashiyar mata ta iso. Yaro matashi ya waigo da sauri yana murmushi, tana zuwa ta fada jikinsa suka yi hugging. Umaima ta ja baya da sauri tare da fito ido, ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Tare suka fara shiga ofis ɗin. Umaima na ganin haka ta yi baya ta bar wurin da gudu. Tana fita harabar ofis ɗin ta tarar mashin tare da faɗin tal'udu. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.